Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau ina ɗauke da wani sirri mai ban mamaki, mai ban al'ajabi, mai kyau, mai ƙarfi. Sirri ne na yadda za a haɗa sabulu. Sabulu mai kyau, mai ƙarfi, sabulu na dafa'i da jalabi insha Allahu rabbi, wanda kana yin amfani da shi, da yardar Allah da amincewarsa, za ka san lallai lallai ka fara amfani da abin da yake tarwatsa duk wani makirci da wani tuggu da wani jifa da wani binne da wani abun da aka sa a ruwa ko aka sheƙa shi a iska insha Allahu rabbi tattare da kai. Wannan abu yana dagargaje dukkan wani lalura ta jifa da sihiri da yake cikin jikin mutum, zai masa ibɗali, wanda bai shigo cikin jikin shi ba kuma zai masa dafa'i insha Allahu rabbi. Ana neman ababe da ake haɗa wannan sabulu da shi, kuma sabulu ne wanda yake da sharaɗi. Sharaɗi na farko, ba a wanka da sabulun nan a banɗaki ko guri mai najasa. Ana wanka da sabulun nan ne a cikin wani abu mazubi wanda za ka iya ɗauka ka je ka zubar da shi a guri mai tsafta. Insha Allahu rabbi, ga yadda ake haɗa sabulun, ga ababen da ake nema domin haɗa sabulun. Kuma sabulun ana haɗa shi ne ranar Asabar. Musamman ka fara shi ƙarfe 7 na safe ranar Asabar ɗin insha Allahu rabbi. Allah ya ba mu sa'a da nasara. Ga bayanin shi kamar haka. Na'am, da farko za ka nemi sabulun salo guda 28, ko ka sai gari ka mulmula shi haka guda 28. Daga nan kuma sai ka nemi farin sabulu ko kuma sabulu dai kowane kala, kore, ja, yellow, ruwan zuma, waye, duk dai ka haɗa dai kala bakwai. Idan ka haɗa, sai ka nemo farin goro guda bakwai. Sannan kuma sai ka nemo tazargade kamar ƙullin ₦100, sai kuma ka nemo Binta Sudan turaren da mai jan kai da mai baƙin kai, sai ka sa, sai ka samo kamfani guda ɗaya, ɗan duwala guda ɗaya. Sai ka samo hantiti ko na garin ko kuma guda-guda, ka daka ka zuba. Sannan kuma sai ka samu namijin goro guda bakwai, shi ma ka daka ka zuba. Sai ganyen bado, shi ma ka samo ganyen bado ka zuba. Idan ka zuba, ka haɗa, ka dake su suka daku, wannan ana haɗa shi ne ranar Asabar. In son samu ne awar farko ta ranar Asabar ko awa ta biyu insha Allah. Idan aka yi, to dama a gefe ka yi rubutunka da tawadar rauhani ko kuma jar tawada. Sai ka nemi abin da za ka rubuta, shi ne za a rubuta tabat yada a ƙafa 1000, li'ilafi ƙafa 1000, ƙuliya ƙafa 1000, alamtara kaifa ƙafa 1000, sannan alam nashrah ƙafa 1000, falaƙi da nasi ƙafa dubu dubu. Sai ka samu ruwanka na ma'ul wardi, sai ka wanke wannan rubutu da ma'ul wardi. Amma ruwan za ka sa kaɗan ne, sai a zuba shi a cikin sabulun, sai a ci gaba da dakawa. Idan aka ci gaba da dakawa ya haɗe jikinsa, to insha Allahu rabbi sai a nemi mazubi mai kyau, mazubi mai kyau, amma in son samu ne ana so a zuba shi a tukunyar ƙasa ƴan ƙananun nan da ake saidawa. Sai ka zuba shi a ciki, sai a rufe shi bayan kwana 3, ko kuma in a ranar in a matse kake, to za ka iya amfani da shi, amma in son samu ne ka haɗa shi Asabar, to ka fara amfani da shi Talata. To insha Allahu rabbi, da yardar Allah da amincewarsa, kana aikin nan, kana wanka da wannan sabulun safe da yamma ko kuma sau ɗaya a rana, amma dai kana zubar da shi a waje mai kyau, sannan kuma kana sadaka da ababe masu taushi insha Allahu rabbi, kamar misali kamar fanke, irin waɗannan ababen dai masu laushi haka, insha Allahu rabbi Allah zai yaye ma.
Ciwon da yake damunka ko kuma jifan da aka yi maka, bi'iznillahi ta'ala. Kuma idan kana buƙatar ma haɗaɗɗe, to insha Allahu rabbi muna bayarwa na yadda mutum yake so, insha Allahu rabbi. In dai ya kai haddi, ma'ana akwai ƙananun roba, akwai manyan roba, sannan kuma bayan roba akwai na asalin tukunyar da ake zuzzubawa, saboda an fi son a zuba a tukunyar. In ba a samu an zuba a tukunyar ba, sai a sa a roba wacce take mai haske, insha Allahu rabbi. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Idan duk wanda ya ji daɗin wannan sirri kuma ya ɗau wannan sirri ko ya tura wani shi, to don Allah ya daure ya yi subscribing, ya yi liking, ya yi sharing wa ‘'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya, insha Allahu rabbi. Da yardar Allah da amincewarsa, in kuna da buƙata za a iya yi muku kuma na ɓangaren jalabi, insha Allahu rabbi, da farin lukudi, insha Allahu rabbi. Allah Ubangiji ya bada sa'a, Allah ya taimaka, Allah ya yaye wa kowa damuwa da kariya, Allah ya bamu kariya, ya kare mana dukkan sharrin komai da kowa, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, ya taimaki zuri'ar mu baki ɗaya. Allah ya bada sa'a da nasara. Da haka nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.